Gimbiya Balaraba, kashi na 24. To alhamdulillah. A inda muka kwana dai mun kwana ne inda ita uwa take cewa in har sai na ba wa Balaraba haƙuri zan samu nutsuwa, al'amurana za su daidaita. To na gwammace gwara wallahi in mutu in huta, ba zan taɓa ba ta haƙuri ko in risina mata ba. Littafin Gimbiya Balaraba kashi na 24 wadda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbala, ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da sauransu. Numfashinsu ne ya dinga haɗuwa guri guda saboda tsananin kusancin da ke tsakaninsu. Tsinin hancinsu yake haɗuwa, wadda yake haɗuwa yake gogan junansu. Limshe ido ta yi tana jin wani irin yaryar a jikinta. Hannunsa ya sa ya fara wasa da siraran leɓɓanta masu taushi wadda ya sa masa kasala. Buɗe idonta ta yi tana kallonsa. Ba ta da bakin magana ko za ta ce ko ta yi ƙoƙarin ƙwatar kanta, domin ko ta ce za ta yi tona asirin idanunta za ta yi da kanta, shi ya sa ta yi shiru da bakinta. To babu ma ba yadda za a yi ta buɗe, tana tsakiyar shi gami da ɗora bakin shi akan nata. Abin mamaki sai kawai ta tsinci kanta da buɗe masa nata bakin inda ya zira harshensa ya fara tsotso tamkar wanda ya samu alawa. Numfashi take fitarwa na wahala, shi kuwa uban gayyar ya gigice inda ya zube mata, ya ci gaba da yi mata kiss na gani na faɗa, wadda ba kowace mace ce za ta samu haka daga gurinsa ba. Ba kowace ba, kowace tana wata duniya. Inda ta ji saukar numfashinsa a ƙirjinta. Ta yi saurin yunƙurin ture shi domin ya sa mata ƙarfinsa. Kuka ta fara masa ganin da gaske yake ya ƙi ya daina abin da yake mata. Zare bakinsa ya daga cikin nata, ya maida wuyarsa ya fara wani irin lasa da harshensa. Ga Balaraba ta fara kirma, jikinta, cinyoyinta sai wani irin karkar karkar suke yi. Jin wani irin salon da yake mata, duk bayansa take tana kukan shagwaɓa, hakan ne ke ƙara rikita shi da gigita shi. Ya ci gaba da wasanni da ita, wasanni mai zafi, sai da ya nasarar cire mata rigar jikinta da take doguwa ce. Ya rage daga ita sai brazier da pants, inda ya samu ya ci gaba da wasarsa yadda yake so. Ya rage kayan jikin shi ya fara cakuɗa mata jiki. A ranar Balaraba ta ga yadda maza suke sosai, ta firgice ganin yadda kamanninsa suka sauya. Abu da safiya babu duhu banda abin ɗa namiji. Komai ai yana son sirri. Tsabar tsoro ne bai bar jikinta ba, balle ita ma ta kwashi roman dimokuraɗiyya. Shi ko bai saurara mata ba sai da ya tabbatar ya samu gamsuwa yadda ya kamata da ita. Ya ɓata mata jiki, ya ɓata bishit ɗin nan. Jikinsa a mace ya sauko daga kan gadon, daga shi sai ƙaramin wando wadda ya tashi ya nufi toilet. Ya hana kanshi ko kallon fuskarta. Farko kenan daga cikin littafin Gimbiya Balaraba, littafi na 24. To don haka sai dai in ce mu je zuwa cikin littafin ɗin domin jin yadda labarin zai kaya. To wai ma me ya faru ne ka? Ni dai ban san me ya faru ba. Ga dai Balaraba a kwance dirshin yayi banɗaki. To me aukuwa ta auku ne? Ba kwa je a bakina ba. Don haka sai dai kawai in ce ku yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na gaba. Gimbiya Balaraba. Kamo na 24 yanzu aka fara labarin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci domin ci gaba da labarin littafin Gimbiya Balaraba. Muna cikin kashi na 24. Kunya ne ta hana shi kallon fuskarta. Balaraba ta rasa inda za ta fara, tsabar takaicin abin da ya mata. Duk jikin rigarta ya ɓaci da abin shi, babu damar ta sanya ta sa ta gudu tunda dai ta ga inda ya ajiye makullin. Yanzu daga ita sai brazier da pants, wayo Allah, da wandonta. Hawayen bakin ciki take sharewa tana tunanin ya za a yi ta tashi ta fita. Lulluɓe jikinta ta yi da bargo har zuwa fuskanta. Tana jin motsin fitowarsa daga banɗakin ɗin kawai ta yi shiru abinta, har yanzu bata daina hawaye ba. Shirya jikinsa yake yana satar kallon ta, ganin ta rufe fuskanta ko motsi ba ta yi. A tsanake shirya kayan ya shirya ya sa kayansa tsaf cikin shigarsa kamar yadda ya saba koyaushe kayansa na sarauta. Turaren shi mai kamshi ya fesa.
Kana kallon shi ka san yana cikin walwala da farin ciki. Har inda take ita ko ya tsaya a kusa da ita kusan minti 5 yana tsaye yana nazarinta. Duk da a lulluɓe take, ta san da mutum a tsaye a kanta. Jikinta ne ya fara ɗaukar zafi. Gyaran murya ya game da faɗin, "Ki ji mana." Banza ta yi da shi, bata amsa ba. Ya zauna kusa da ita ya jawo bargon ta riƙe da kyau. "Wai me haka kike ne? Sai ka ce wata 'yar ƙauye. Ki tashi ki je ki kimtsa jikinki, ni zan fita." Kin kula shi ta yi, sai shi shekar kukanta da yake ji kawai. Jikinsa ya sanyi ya ce, "Kuka kuma kike?" A sarƙe ta ce, "Ba dole in yi kuka ba da wannan abin takaicin? Ka dubi yadda ka ɓata min jikina da kayana. To yanzu wani kaya zan sa in fita?" Fuskanta da a lulluɓe take masa magana. A yanzu ne ya fahimci ya yi kwaɓan da ya mata a riganta. Ya ɗauko ya duba, nan kuwa ga rigan duk ta ɓaci. Bai ce kuma bai miƙe tsaye tare da cire alkyabbar da ke jikinsa, ya shige toilet ya nufo da kanshi ya buɗe injin wanki, ya sa rigar ya wanke ta tas, ya busar da ita. Hannun shi riƙe da rigar ya fito daga toilet ɗin nan, ya tsaya a kanta tare da faɗin, "Ta shiga shi, na wanke miki, ki saka." Cike da mamaki ta buɗe fuskanta take kallon shi, ai kuwa riganta ta gani a hannun shi, da alama kuma a wanke yake. Kallonta yake fuskansa ba yabo ba fallasa, ita kuma mamaki take da kanshi ya wanke mata riga. Ta rasa gane wani irin hali ne da shi wannan. Ƙasa ƙasa ta ce, "To ka matsa daga kaina sai in sa rigan ɗin." "Baki isa ba wannan kuma." Ya faɗi haka kai tsaye tare da ci gaba da cewa, "Ki tashi kawai ki tsarkake jikinki ki zo ki saka riga, babu kaya fa a jikina fa." Ta yi magana cikin jin haushi. "Na san babu kaya a jikinki ai." Ya yi magana tare da ƙoƙarin zama kusa da ita yana faɗin, "Ko ki tashi ko kuma na yi mai gaba ɗaya a yanzu. Babu abin da aka yi miki, kin zo kin wani larjewa. Ita Azima ai jaruma ce." Haushin abin da ya faɗa mata ne yasa ta miƙe a fusace, daga ita sai ƙaramin wando da brazier ta, ta nufi toilet da gudu, domin tana ganin idan ta tsaya zai kalla mata jikinta. Na ce taɓɗi Balaraba kenan. Yanzu ai ma ya riga ya gama kallo miki jikin naki, duk wayonki fa. Lallai kam. Dariya ya yi sosai bayan shigar ta, ya miƙe ya fito a nitse ya sauko ƙasa. Lokacin da ta fito baya ɗakin, da sauri ta sa kayanta ta sauko. Yana zaune kan kujera da waya a kunnensa, da alama waya da yake yi. Da sauri ko ta nufi ƙofar fita, tun kafin ya gama wayar ya balla mata wata uwar harara. Ba zato ba tsammani ta ji yana cewa, "Jira ni mu tafi tare, zan je mu gaisa da mama." Da sauri ta fita ba tare da ta ji ƙarshen maganar nasa ba. Yayi mazaizai ya taso, ya za a yi mata jera da shi ga mutane da dama, ai wannan da kunya. Yanzu ma bata san abin da za ta ce wa mama ba in ta koma. To wannan kenan a gidan sarauta. A can ɓangaren Shamsiya kuwa, kullum tana tafi a hanyar gurin aramma, ba ta da damuwa ko kaɗan. Ba za ta dawo ba in ta tafi tun safe sai dare. Sun gama sha'aninsu, kullum yana faɗa mata ta kwantar da hankalinta, an gama, kamar ta auri sarki ta gama ne. Koyaushe haka yake faɗa mata, ta auri sarki ta gama, yayin da yake ta kwasan garaɓasa. Uwa kuma a gefenta yau ta tashi da baƙin ciki ne a gidan, kasancewar duk inda ta juya babu daɗi, gashi ba ta da kobo yanzu, ba ta da wani komai, jarin nata duk ya ƙare gurin bin bokayenta. Tsakiyar gida ta fito tana ta surfa bala'i, ta zauna kan kujera sai ɗora wa Lantana a shari'a take tare da faɗin, "Ban taɓa ganin tsohuwar Najadu irin wannan matan ba. Kirigiri ta gudu ta bar ni da wahalan jinyar ɗanta, shegiya munafuka. Ashe da ta karɓa min asirin domin ta je ta aiwatar ba abin da ya kai ta ba kenan. To yau sai na je na tona mata asiri a gidan. Wai ni za ta munafurta, shegiya tsohuwar Najadu, tsohuwar banza." Sallau na ɗaki yana jin uwa na zagin mahaifiyar shi. Baƙin ciki kamar zai kashe shi, cike da takaici ce, "Uwa, yanzu Lantanan kike zagi? Ita ma fa matsayin mahaifiyar ki take." Cike da masifa ta ce, "Ka rufa min baki banza, matsiyaci ɗan iska. Uwata ko uwarka? Ni wancan munafukar mata tsohuwar Nazadun ba uwata ba ce, mai halin yan wuta." Wani mugun tari ne ya sarƙe Masallau yayin da ya ɗaga hannunsa guda yana son yi mata magana ya kasa, da ƙyar ya buɗe baki ce, "Uwa, ke ba matar rufin asiri ba ce, ki je na sake ki saki uku tun da kika zagi mahaifiyata. A hayye na naye a yiriri, yau Allah ya raba ni da ƙaya. Na huta, mutanen gida ku fito ku taya ni murna." Sadiya da Iya kuwa suna jin abin da ya faru suka yi shiru suna mamakin abin da ke faruwa. Dama abin da ya kai Lanta na gidan sarauta kenan don ta cutar da Balaraba. Allah dai ya tona mata asiri. Iya bata tsinke da lamarin ba sai da ta ji Sallau na faɗin ya saki uwa saki uku, sannan ta fito daga ɗaki tana salati game da faɗin, "Asha, asha, haba Sallau, ya za ka yanke hukuncin da bai dace ba Sallau?"
Ba a saki cikin fushi fa. Ya fashe da kuka tare da faɗin, dole zan rabu da wannan baƙar matan da ta tayar min da hankali. Daga matar kina ji fa abin da take yi, zagin Lantana take, duk lalacewar uwata uwata ce, duk lalacewar ta mahaifiyata ce, kuma ita ta haifi ita ma ta haife ta tunda dai yar uwarta ce. Iya ta ce, duk da haka dai hukuncin da ka yanke ai bai yi ba. Uwa ta fito daga ɗaki tana shiri tare da faɗin, ai na ji abin da kake cewa, munafikin banza mai kashi a kwance kawai. Akwai bakar azaban da ban sha bane, akwai bakar uwa da ta wuce irin uwarka dai, muguwa mai muguwar zuciya kawai. Yau sai na tona mata asiri a gidan sarki, yadda ka ganni na a shirye nake. Waje ta kama hanya ta fita tamkar sabuwar mahaukaciya, surutu take. Iya da Sadiya suka bi ta da kallo da mamaki. Tana fita kuwa Sallau ya dinga wani tare wadda ya sanadiyar sashi wuta ya ɗauke mishi, yadda ya ringa aman jini da majina mai kauri baƙiƙirin na fita daga bakinsa, ga wani uban tarin da yake yi. Da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce, Atika, ki yafe min abubuwan da na yi muku da ke da ƴan uwanki, wadda na sani da wadda ban sani ba, ki yafe min. Wannan ciwon nawa ba na tashi ba ne, na aikata abubuwa da dama marasa kyau a rayuwana, ki nema min gafaran Balaraba da duk wanda na ɓatawa. Jikina na bani tabbas mutuwa zan yi. Iya ne ta fara share hawaye tare da cewar, cuta ba mutuwa ba ne Sallau, da yardan Allah za ka tashi, ka yi haƙuri ka daina wannan maganar kawai. Sallau ya ce, kayya kayya Atika, ni na san abin da nake ji, hakika na zalunci Ayuba da matar shi da kuma ‘yarsu Balaraba, don haka ko na mutu kada ku kuskura ka min addu'a, ku binne ni kawai domin ba abin da za ta yi mini. Kuka take tare da bashi haƙuri gami da yi masa addu'a. Ta kalli Sadiya da take hawaye ta ce, ki je ki kira mama a waya, ya mamman kai a waya ya zo su gana. Da dauriya ta ce, kin manta yau kwanan shi 2 da tafiya, kuma kin san inda ya tafi, ba nan kusa ba, Jalingo fa ya tafi, zai je ya kai kaya cikin garin Jalingo. Haka ne fa, to ki kira Walidu ya zo ya kai shi asibiti, jikin nashi yayi tsanani fa. To wannan takaitacce kenan. Fakajan fakajan uwa ta tashi ta shige gidan sarauta, sai zare ido take ganin wasu mutane sun yo kanta da zabgegiyar bulala, sun ganta kamar mahaukaciya. Dogari ya ce, wa kike nema? Cikin rawar baki ta ce, na zo gurin Balaraba na zo. Wace ce Balaraba? Ya yi magana tare da ɗaga bulala zai shauɗa mata, gani yake kamar mahaukaciya ce take masa haka. Jiki na kirma ta ce, matar mai martaba sarki Almansur wacce aka ɗaura musu aure shekaran jiya. Nan take dogari ya fahimci wadda take nufi a matan sarki ita ce matar Modibbo ta da kansa ya mata jagora zuwa shashin Mama Fulani, juya ya bar gurin ba tare da ya ce komai ba. Harara ta bi shi da ita tana ƙoƙari wani yanayi. Tsaki ta ja ta shige ta nufi gidan gadan-gadan. Masu tsaron gida suka yo kanta tare da zaro ido suna ɗauka mahaukaciya ce. Baya ta ja da sauri tana zaro ido, ta yi musu bayani suka gane, suka ba ta hanya, suna mamakin me ya kawo ta gurin Balaraba, ko da yake sun san ta dama ba 'yar gidan kowa ba ce. Mama Fulani da Zakadiya da Lantana haɗe da Madabo suna hira. Lantana ta tsagalgale sai labari take ba su, suka ga mace ta banko musu ɗaki babu ko sallama, a firgice suke salati domin sun ɗauka ma mahaukaciya ce. Allah sarki. Uwa bata tsaya ko ina ba sai gaban Lantana ta yi mata ƙiƙam tare da ƙare mata kallo ta ce, asirinki zai tono yau. Ranar wanka ba a ɓoyon cibi, munafukar Allah ta'ala. Kin zo da niyyar ki cutar da Balaraba, kin samu gindin zama a gidan nan saboda an ga daula da jin daɗi game da ci ma mai kyau da makwanci mai kyau, shine kika makale mata kika manta da alƙawarin mu da ke. To saboda haka ki tashi ki je ki ɗauko min kayana da kika karɓa a hannuna. Ta yi magana kamar za ta kai mata duka. Lantana ta miƙe da ƙyar tana kallon ta ta ce, uwa, yaushe kika haukace ne? Za ki zo kina faɗa mana magana babu gai babu gindi, za ki faɗo mana ɗaki babu ko sallama. In kina cin ƙasa to ki kiyaye ta shuri, nan ba gurin wasa ba ne. Wallahi in kin saba yin rashin mutuncinki a can to kina yi, to nan duka za ki ci. Wani irin wawan mari ta yi tsalle ta tsinka wa Lantana, tana haƙi sai ka ce zakanya. Ta ce, ni ai na wuce inda kike tunani, ni za ki yaudara, kina so ki lauya magana kenan, munafukar banza, tsohuwar najadu, tsohuwar munafuka. Cikin mamaki da al'ajabi ba mata ke kallon uwa da sauran mutanen gurin. Balaraba ranta in yayi dubu ya ɓaci, wato sun zo su nuna halin su ne, za su yi mata tone-tone a gida kenan. Lantana kuwa tana gefe guda, hannunta riƙe da kuncinta, tana mamakin marin da ta sha daga uwa. Lallai yau ta ƙara tabbatar da cewa uwa ba ta da mutunci kuma ba ta da kunya ko kaɗan, wai ita ta tsinka wa mari a gaban mutane haka.
Jakadiya Shafa'atu ta buga wa wani uban tsawa tare da faɗin, hattara baiwar Allah, nan ba gurin wasa bane. In ba ki da hankali nan ake koyar da hankali. Kar ki manta kina gaban Fulani mai ɗakin gabas, matar Sarki Almustapha. Turo ƙofa in daga turo ki aka yi, me da me kika zo? Uwa ta fashe da kuka ta zube gaban mama tana ƙoƙarin riƙe mata ƙafafu, ta janye ƙafar ta cike da tsoro. Baiwar Allah, me ya kawo ki nan? Cikin kuka ta ce, ki gafarce ni, ki gafarce ni uwar ɗakina, ban so in shigo nan da wannan sigar ba, raina ne a ɓace. Ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa, suna na Uwa, matar Sallau, wadda a da kenan nake a matsayin matarsa, wadda yake matsayin uba ga Balaraba. Wannan kuma ta yi magana tana nuna Lantana da take tsaye tsilli tsilli a tsaye har yanzu, hannunta dafe da kuncinta. Ta ci gaba da cewa, wannan mata da kike gani ita ce Lantana, uwar mijina Sallau. Ta kasance muguwar azzaluma ce na ƙarshe mai matuƙar son kanta. Duk wata masifa da fitinan da nake ciki da ni da ‘'ya'yana da ita da Sallau da Balaraba, duk ita ce sila. Haka duk ba wani abu bane sai son zuciyanta. Duk wani bala'i da Balaraba take ciki, wannan ita ce sila. Ita ce ta yi sanadiyar kashe mahaifiyar Balaraba, ita ce ta yi sanadiyar kashe kishiyarta Suwaiba, mahaifiyar uban Balaraba, wato Ayuba kenan, ita ta kashe shi. Bayan haka kuma ita ce ta yi sanadiyar kashe iyayen Balaraba dukansu, ita ta yi sanadiyar da ‘'ya'yana suka zamo karuwai, ita ce ta nuna mini hanyar gidan bokaye da ‘'yan tsubbu gami da ‘'yan bori. Daga lokacin da muka ji labarin auren Balaraba da sarki, muka bazama gurin ‘'yan tsubbu da ‘'yan bori, abinda mu rasa abubuwa da dama, mun kasa gano abinda Allah ya yi, ba mu isa mu hana ba. Mun karɓo asiri ne a gurin 'yan tsubbu da 'yan bori akan in aka ɗebo ƙasan kabari aka haɗa da shi domin a zuba wa Balaraba akan hanyar da za ta wuce, idan ta tsallaka ta wuce to shi kenan za ta haukace. Shamsiyya ta maye gurbinta. Mama ta rabka salati da sallar lami ta ce, da kanku kuka aikata wannan aiki? Uwa ta ɗaga kai tare da share hawaye ta ci gaba da cewa, duk nau'in kayan asiri yana nan a gurinta. Wannan zama da kuke tare da ita ba shi da amfani. Ta zo ne domin ta aiwatar da mugun ƙudurinta akan Balaraba. Yau akan ta Sallau ya sake ni saki uku, ya manta da halaccin da na yi masa na ciyar da shi da shayar da shi da nake yi duk zaman aurenmu, ya manta. Shi yasa na ga gwara na zo na tona mata asiri. Lanta na duk rantse-rantsen da za ta yi cewar ƙarya ne, sharri kawai take yi mata. Me zan yi wa Balaraba? Ni bana mata baƙin ciki ganinta a gidan sarauta. Ƙarya take. Balaraba banda kukan baƙin ciki ba abin da take. A gefen Balaraba kuwa banda kukan baƙin ciki babu abin da take yi a rayuwarta. Lokacin ne su Sadiya da Usman suna makaranta. Wani irin tausayinta ne ya ƙara dirowa a zuciyar Madabo, mahaifiyar Halisa kenan. Lallai kam ta yadda yanzu Balaraba tana ganin rayuwa. Mama ta ce, to yanzu duk ku rufe min baki ana. Shiru suka yi tare da zaro ido kallon Lantana kawai ta cikin bada umarni ta ce, ki je ki ɗauko min kayan asirin da kika shigo da shi cikin masarautar mu. Lantana babu musu ta miƙe sumui sumui ta shige ɗakin da take ciki. Falon ya yi shiru, kowa da sake-saken da yake. Lantana ta dawo hannunta riƙe da baƙar leda ta ajiye gaban mama cikin kunya da tsarguwa ta ce, ki buɗe mu ga abin da ke ciki. Hannunta na rawa ta fara buɗe leda sosai. Mama take mamakin ganin kayan asirin da ke ciki, wadda duk tarin ƙasa ne da wasu sayoyi waɗanda aka haɗa da kuma ƙasar kabari. Daga kai Lantana cike ta yi cike da jin kunya. Wannan kuma fa? Ta faɗi haka tare da nuna wannan leda da kuma layar da yake ciki. Baki na rawa ta ce, wannan ya ce a saka mata a cikin abinci, sunan shi Shashatau, za ta mance da kowa, daga ƙarshe kuma ta haukace. Mama ta yi murmushi mai ciwo ta ce, kin ce ƙarya ake miki. Lantana ta hau inda inda, ɗaga mata hannu ta ce, ya isa. Shiru ta gami da sun koyar da kanta ƙasa. Mama ta ce, ina so dukan ku biyu ku ji tsoron Allah, ku tuna yana ji kuma yana kallon ku da duk abin da kuke aikatawa. Shi Ubangiji na kowa ne kuma mai amsa buƙatun bayansa ne, ko musulmi ko kafiri, duk wanda ya roƙe shi zai amsa. Haka zalika mai yafiya ne ga waɗanda suka yi masa laifi. Kun aikata babban kuskure na haɗa Allah da waninsa. Babu mai yin wannan, babu mai yin abun nan sai wanda ya kafirce na haɗa Allah da waninsa. Allah da ya halicce mu, ya halicci duk wani abu mai rai da mara rai da tsirrai, ya yi zafi, ya yi sanyi, ya yi ruwa, ya yi wuta, ya yi duk wani abin halitta, ya yi rai da mutuwa, duk abin da ya yi da kishiyanta. Ina roƙon ku ku tuba tun kafin lokacin mutuwar ku ta yi, domin ko babu wanda zai dawwama a duniya. Balaraba tana zaune a gaban ku.
Sai ku nemi gafaranta in za ta yafe muku. Kun ga da suke ba ta da haƙƙinku a kanku, gashi nan da kanku kun zo kun tona wa kanku asiri. Bayan kun nemi gafararta, sai ku je ku fara istighfari domin neman yardan Allah a rayuwarku. Uwa kuka take a wajen, ta matsa kusa da Balaraba tare da cewar, ki yafe min abin da na yi miki, da wadda sani da wadda ban sani ba. Na san na cutar da rayuwarki, na miki sharri kala kala da ƙazafi a rayuwa. Gashi duk abin da nake jifan ki da shi bai same ki ba sai alkhairi. Abin da ya komo kan ‘'ya'yana na mugun nufi da nake miki, ‘'ya'yana a halin yanzu duk sun zama wani iri, duk na san haƙƙinki ne. Share hawaye ta yi ta ce, ki daina kuka uwa, har yanzu kina matsayin uwata, na yafe miki da duk abin da kika yi mini. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na gode, na gode, na gode sosai Balaraba. Allah ya baki lafiya ya kuma baki zaman lafiya da mijinki da zuri'a na gari. Mama ta amsa da amin. Haka ake son mumini ya zamo mai yafiya a rayuwarsa. Duk girman laifin da aka yi maka, kai koyi da fiyayyen halitta. Lantana ta matsa kusa da ita tana kuka ita ma sosai, ta ma kasa magana. Ta riƙe hannunta tare da faɗin, na san abin da kike so ki ce, bai wuce yafiya ba. Na yafe miki, tuntuni na yafe miki. Har yanzu kina matsayin ki na kakata, mahaifiyar ubana. Na ji matuƙar daɗi da kuka gane gaskiya a rayuwarku. Mama ne ta kalli Shafa'atu ta ce, ɗauki wannan kayan tsubbun ki je ki ƙona su a bayan gida. Ubangiji Allah ya raba mu da sharrin zuciya. Jakadiya ta yi bismillah ta ɗauki leda tare da ajiye wadda ke gaban mama ta fice domin aikata abin da aka saka ta. Madaba ta yi musu wani irin mugun kallon banza tare da cewar, sai ku tashi ku mai a mai da ku gida domin zaman ku a nan annoba ne. Fulani, ki bar ni da halina kawai, amma ni na tsani mutum wallahi mai bin yan tsubbu da asiri. Duk wani abin da nake na halina, wani rashin san talaka da wani waye, bana wannan harkan asiri. Murmushi Fulani ta yi ta ce, na san da halin ki ai. Babu komai, ke dai kawai baki shiri ne da talaka, sai kuma Kulu saboda halinta. Madabo ta ce, wallahi Kulu ta yi nisa a halin yanzu, sai addu'a. Mama ta ce, ita kaɗai ce magani a lamarinta. Falon ya shiru, kunyar duniya ya ishe su, sun kasa ɗago kai su kalli mutane. Balaraba kanta na ƙasa tana ta sake-sake. Ƙamshin turarensa ne da ya shigo falon ɗin. Da sallama ya shigo, yanayin tafiyarsa ya zauna kusa da mamansa. Kwarjini da haibarsa ne ya cika falon. Lantana duk daɗewar da ta yi a gidan bata taɓa ganin shi ba sai a yanzu. Baki na rawa ta ce, ranka ya daɗe, barka da yamma. A nitse ya kalli gefen da take ya amsa cikin yanayin muryar shi. Mama ta ce, kakan Balaraba ce wannan, na san baka san wace ce ba. Mai da ganin sa ya kallanta na wacce ta yi muzu-muzu a zaune, tana tsoron kar mama ta faɗa masa halin da ake ciki. Minti 2 yana kallon ta, ya ji san matar bata yi masa ba, bata kwanta a ransa ba. A hankali ya ɗora idanunsa kan ɗaya matar, wato uwa. Tana zaune sai gumi take, a zuciyarta tana cewa, dama wannan ne sarki Almansur ɗin. Lallai kan Allah Ubangiji ya yi halitta a gurin nan. Ina Shamsiya, ina wannan? Ai ba zai ma yiwu ba, ya zama dole Shamsiya ta ma daina wahalar da kanta, ko mutuwa za ta yi. Lallai kan sarki Almansur ya fi ƙarfinta. Ya matsa fuska ya yi yana kallon wannan matan wadda ya kwantar da ido. Abin ƙyanƙyami ya ce, ita kuma wannan wace ce? A hankali mama ta ce, matar kawunta ce, sunanta uwa. Tun da ya ji haka ya ɗauke kansa, zuciyar shi na tashi, wadda amai ma ya fara ji saboda yanayin fuskar uwa da ya gani. Babu kyan gani suka yi wa su Madabo. Cikin gaisuwa ya da Madabo, ƙanwar mahaifinsa. Gaisuwa suka yi ta mutunci da girmama juna. Ya gaida mahaifiyar shi a mutunci. Falo ya shiru, kowa da abin da ke zuciyar shi. Tun da ya zauna a gurin yake so ya haɗa ido da Balaraba, Allah bai bashi iko ba. Ita ma ta gane haka ne yasa ta ƙi ɗago kanta, sai sun koyar da kai take ƙara yi. Mama ta kalle shi take faɗi, yanzu nake cewa a kira min kai domin za mu zauna ne mu yi magana yadda za mu tsara da iyalinka. Shiru ya sosa kai yadda ya saba. Gimbiya Halisa ta fito daga ɗaki cikin wani wuri. Cire alkyabbar jikinta ta yi, tana cikin wata muguwar shadda ne wadda aka yi mata mugun aiki, ya yi bala'in kyau. Abinka da siririya, ɗinkin ya ƙi zama a jikinta sosai. Kayan lefensu ne take Balaraba, irin na Balaraba da Azima ne da ke kayansu duk haka aka yi musu. Mama ne ta kalli silanta na wadda suka yi mugun mozanta ta ce, yanzu za ku shirya a mai da ku gida ko? Kamar za ta kurma ihu Lantana take ji, ta ga samu ta garshi, ina ma a ce Balaraba ta ce ta zauna. Jakadiya Shafa'atu ta dawo cikin nutsuwa ta ce, Jakadiya, kar ki gaji da haɗa musu tsaraba, a haɗa musu tsaraba a mai da su gida.
An gama, uwar ɗakina. Balaraba ta miƙe a nitse ta nufi ɗakin da take, wani abin da ta san na nata ne na sawa da na sutura ta haɗa guri guda ta basu da su tafi da shi. Da ƙyar zama a kujerar nan da ta yi ta tashi ta ce, gashi ku raba wannan, babu yawa, ku gaishe min da iya matar kawu da iya da matar kawu. Lantana ta yi musu godiya. Yau ne ta ƙara tabbatar da cewa Ubangiji maƙagin baiwa ne mai yadda ya so a lokacin da ya so ga wadda ya so. Tana raye a duniya, Balaraba ta yi aure kuma ta auri sarki. Lallai idan ka ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to naka ko ɗumi ba za ta yi ba. Tabbas ta ga ishara, ta gane duniya ba a bakin komai ba ce. Yanzu dole ta kwantar da hankalinta domin su sha, su ci, su sha, su samu nutsuwa ta dalilin Balaraba. A can gefe guda kuwa, Shamsiyya ne tsugunne a bakin ƙofar zauren aran mata ta bubbuga an ƙi buɗewa. Wata zuciya ta ce wataƙila yana ciki yana aiki ne, tana jiran ya gama. Wasa-wasa sai da ta yi wani irin yanayi take wasan da ta wasa take da wani kara a hannunta. A haka ta jima a wurin, ta ji zuciyarta na wani irin tashi. Da sauri ta miƙe ta je bakin wani wuri ɗan kwatan da ke wurin ta fara kwara amai. Kafin ka ce menene ta yi amai kore fayau, tana wani irin yanayi. Mutane suka fara taruwa a kanta suna mata sannu. Wata mata ta zo ta kama ta ta miƙar da ita, suka samu dakali suka zauna. Da ƙyar ta dawo hayyacinta tana haki. Matar ta ce, yarinya, daga ina kike? Yana da kyau ki koma gida ki huta. Shamsiyya ta yamutsa fuska ta ce, har yanzu ina jin tashin zuciya. Na zo gurin aran ne, tun da na zo nake bugu bai buɗe ba. Ban san ko aiki yake ba. Matar ta girgiza kai cike da takaici ta ce, wato ire-iren 'yan matan da suke zuwa gurin aran man kenan. Wannan wai wani irin duniya ne? Duniya ina zaki da mu? Bin bokaye da 'yan tsubbu da 'yan bori, babu manya babu yara, babu zaurawa babu matan aure, 'yan mata ma ba a bar su a baya ba. Ai sai dai kawai ki haƙuri. Jiya jiyan nan aka kama shi, yanzu haka yana hannun hukuma saboda wata yarinya budurwa da ya zo da ita unguwan nan. An zo da ita nan, ta zo tana kuka wai ya yi mata ciki. Yanda mutane suka taru, aƙalla mata sun zo da dama suna kuka kan cewa ya yi musu ciki. Wannan dalili ne suka je suka ɗauko 'yan sanda aka kama shi. Da safe labari ya same mu cewar ya kuɓuce daga hannun 'yan sanda, ya yi nasarar guduwa. Shamsiyya ta ɗora hannu a kai tare da faɗin, na shiga uku, na lalace. Aramma, me yasa za ka min haka? Saura kaɗan aiki na ya kammalu shine za ka gudu baka ƙarisa min ba. Na shiga uku. Yara ne suka fara taruwa a kanta suka fara kurma mata ihu da sauri. Wannan matan ta ɗora da cewa, ki tashi ki bar wurin nan. Tana tafiya tana kuka kamar shashasha, sai surutu take. A gefe guda kuwa mota guda aka kawo na akori kura aka cika ta da kayan arziki. Yaran unguwa suka durfafi mota suna tsalle, har yanzu sun kasa sabawa. Yara matasa ne suka kwashe kaya zuwa cikin gida, suna shiga da shi kuwa suka bi bayan su duk jiki a sanye. Buba direba ne ya ja motarsa, tafiya kawai yayi. Suna ƙoƙarin shiga gida ana a nan ana ƙoƙarin fito da Sallau a rirriƙe, jikinsa ya yi tsanani. Lantana ne ta yi salati game da fashewa da kuka tare da faɗin, ina za ku kai shi? Walidu ya ce, asibiti man za mu kai shi, jikin shi ya yi tsanani. Nan ta bi su a baya tana kuka. Uwa ko gida ta shiga tana matse hawaye. Sadiya kuwa tana tsaye a tsakiyar gida cike da tausayin Sallau. Uwa ta shigo gida, kallo ta bi ta da shi ganin tana matse hawaye, domin kuwa sun ɗauka ganin jikin Sallau ne ya sa ta kuka. Zama ta yi tsakiyar gida tana kukan nadama. Ko minti 10 ba a yi ba Shamsiyya ta shigo gida tana ihu. Zubewa ta yi gaban mahaifiyarta tare da faɗin, shi kenan uwa, aiki ya lalace, 'yan sanda sun kama aramma da yamma. Don Allah ni ki min shiru da zancen wani aramma, in za ki haƙura ki haƙura ki zauna a nan inda Allah ya ajiye ki. Na dawo daga rakiyar wannan duniya mai cike da ruɗu da tarin da na sani. Uwa ne ta yi magana tare da sharɓe hawayen da ke zubo mata tamkar sakar ya buɗe famfo. Shamsiyya ta ɗago kai tana kallon ta cike da mamaki ta ce, ban gane abin da kike nufi ba uwa, kina nufi in rabu da maganar aure na da sarki ko kuma me kike nufi? Ƙwarai abin da nake nufi kenan, domin babu yadda za a yi ya aure ki. Yana da mata kamar Balaraba a ce ya aure ki. Shamsiyya ta fashe da kuka tare da faɗin, uwa kar mu yi haka da ke. Ke ce fa kika yi mini alƙawarin cewa ko za ki yawo tsirara sai inda ƙarfin ki ya ƙare za ki tsaya mini gurin ganin buƙatata ta biya.
Na ce miki ki ale ni da zancen nan, da Allah ki bar ni in ji da masifan da nake ciki. Ubanki ya sake ni saki ɗaya ɗaya saki uku, ga masifar ku ta zo ta ishe ni. Na zo a banza zan koma a wofi, yanzu wa zai aure ni? Ta yi magana cikin maganar rusa ihu da ta fashe da shi. Shamsiyya ta dafe ƙirji tare da faɗin, yanzu baban namu ne ya sake ki? To yaushe hakan ta faru? Wata kwashe labarin abin da ya faru ta faɗa mata har zuwa gidan sarki da ta je ta bayyana kullin da Lantana take son shiryawa Balaraba. Shamsiyya ta kwanta rubda ciki tana rusa ihu, babu kamar wacce ihu take tamkar wacce uwarta ta mutu. Wanda ihunta ne yasa duka duka zan huta a nan saboda bana son hayaniya. Mu haɗu a littafi na gaba, tare suke, ku nema kawai ku sha labari.